Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta ce ta gano mutane 96 waɗanda suke ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin samar da ci gaba a ɓangaren tsaron ƙasar ba da jimawa ba. 'Yan bindiga sun hallaka mutane shida tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai jihar Katsina. Ɗalibai 167 ne suka rasa rayukansu a jihar Yobe, yayin da wasu 86 suka jikkata a sanadiyar hare-haren mayaƙan Boko Haram. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 1 ga watan Rajab shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin samar da sauyi a cikin watanni masu zuwa. Shugaban ya tabbatar da hakan ne yayin da yake kaddamar da kwamitin da zai duba aikin mayar da 'yan gudun hijira muhallinsu. Muhammadu Buhari ya ce jami'an tsaro za su sauya salon yaƙi da 'yan ta'adda musamman a Arewa maso gabashin Najeriya. A wani rahoto da hukumar SBM Intelligence ta gabatar a jiya, ta tabbatar da cewar an hallaka mutane 10,266 a Najeriya cikin shekarar 2021. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar da ci gaba da mayar da hankali wajen samar da zaman lafiya domin ci gaba a ƙasar. Haka kuma ya ce za su tabbatar sun baiwa matasa masu tasowa kulawa ta musamman kasancewarsu manyan gobe. Muhammadu Buhari ya ce kwamitin da aka samar ana sa ran zai gabatar da tsare-tsarensa na shekara 3 a nan gaba. Sannan za a dinga gabatar da ci gaban da aka samu duk bayan watanni 3, wanda za su fara gabatar da bayanan farko a farkon watan, wato a farkon makon watan Maris. Kwamitin da aka kafa ya ƙunshi manyan shugabannin tsaro da masu baiwa shugaban shawara a kan harkar tsaro, da kuma ministar jin kai da ministar kasafi da tsare-tsare, da ministan tsaro da ministan harkokin cikin gida da ministan harkokin ƙasashen waje. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun afka wasu ƙauyuka a garin Daddar da ke ƙaramar hukumar Jibiya kuma suka kashe mutane shida, ciki har da wani dagaci. Al'amarin ya faru a daren jiya Laraba yayin da suka yi wa ƙauyukan ƙawanya. Wani mazaunin garin ya tabbatar da cewar bayan mutanen da aka kashe akwai wasu da dama waɗanda suka samu raunuka. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun karɓi kuɗaɗe daga mazauna garin, sa'an nan suka kwashe kayan amfani da kuma dabbobinsu. Haka kuma akwai wasu mutane da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su a yayin da suka kai harin. Yayin da yake tabbatar da hakan ga manema labarai, kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya ce mutane biyar aka kashe, daga ciki kuwa har da wannan dagaci. Ya ƙara da cewa na cikon shidan ba a san inda yake ba, balle a tabbatar yana raye ko kuwa ya mutu. Ya ce jami'an su haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin daƙile harin, amma duk da haka akwai wata mace guda da ba a ganta ba. Gambo Isa ya ƙara da cewa akwai wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suke guduwa daga jihohin Zamfara da Sokoto suna samun mafaka a Katsina. Sai dai suna ƙoƙari domin ganin hakan bata kasance ba. Makarantar Nana Khadija Islamiyya ta gabatar da wato saukar karatun Alƙur'ani mai girma da ta saba yi a duk ƙarshen wata. An gabatar da saukar ne a ranar Laraba, kuma shugabar makarantar Malama Fatima Nabilisi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ita ta yi jan hankali tare da yin makala a dangane da batun taimakon kai da kai. Malama ta Sallah ta ce yana da matuƙar muhimmanci malamai da attajirai da masu mulki su san gudunmawar da za su bayar ga jama'a, musamman ɓangaren da za a samar da ci gaba.
Bayan gabatar da saukar karatun, an yi wa ƙasa da jihar Kano addu'ar samun zaman lafiya a bisa yadda ake fuskantar matsalar tsaro a Najeriya. Wakilanmu sun ba mu labarin cewar da yawa daga cikin ɗaliban makarantar sun samu halartar taron saukar karatun Alƙur'anin, daga ciki kuwa akwai 'yan mata da matan aure. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku. Ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo labaran zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya ce gwamnatin tarayya ta gano mutane 96 waɗanda ke ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Lai Muhammad wanda ya bayyana hakan a yau Alhamis yayin da yake bayani akan nasarorin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ce akwai wasu mutane 424 da gwamnatin ta gano suna tallafawa mayaƙan Boko Haram. Haka kuma gwamnatin ta gano wasu kamfanoni 123 da wasu masu harkar wato canjin kuɗaɗe su 33 waɗanda suke da hannu a ɓangaren tallafawa mayaƙan Boko Haram. Daga cikin mutanen da ake zargi akwai wasu 45 da ake gab da ƙwace kadarorinsu tare da gurfanar da su a gaban kotu. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta yi namijin ƙoƙari a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa,
Duba ga irin nasarorin da ta samu tun lokacin da suka karɓi mulki zuwa yanzu. Ƙungiyar ɗaliban unguwar Zango da ke cikin ƙwaryar birnin Kano ta bayyana cewar baiwa matasa ilimi shine gaba da komai domin tallafar rayuwarsu. Jami'an hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Sanata Abubakar Munir Ƙofar Mata, shine ya bayyana haka yayin da yake zantawa da Matashiya TV a dangane da horas da ɗalibai masu shirin rubuta jarrabawar share fagen shiga jami'a.
Duk matsalolin da ake fama da su yanzu a ƙasar nan, ba ma wai jihar Kano ba, akwai ƙarancin ilimi a ciki. Ilimi ko na boko ko na addini, tunda wani abun idan ka san ilimi, misali ka san hukuncin abu, ai ba za ka aikata shi ba.
Sanata Abubakar ya ce wannan ne karo na farko da ƙungiyar ta samu dama aka ɗauki nauyin wasu ɗalibai da za a biya musu kuɗin jarrabawar. Sakataren ƙungiyar, Comrade Bashir Muktar Zango, ya ce ƙungiyar na ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za a ƙara tallafawa ɗaliban don ganin an samar da ingantaccen ilimi a yankin su.
Muka nema su sayo yaran JAMB, wani ya ɗauki wasu zai siya musu JAMB, kuma har yanzu muna nema, muna ƙara nema a cikin wannan unguwa da garinmu baki ɗaya.
Wasu daga cikin ɗaliban waɗanda Ambasada Kabir Rabi'u 'yan Sitta ya ɗauki nauyin biyawa kuɗin jarrabawar sun bayyana jin daɗin su a dangane da darasin da ake koya musu.
Yanda za su yi training ɗin JAMB. Ana yin lesson, ana ansa past question na JAMB. Ana nunnuna, ana revision ɗin karatun da mutum ya yi a secondary.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai da wannan al'amari domin ya taimaka mana sosai.
Wanda za a ƙara wayan mana da kai akan wannan jarrabawar da yawanci 'yan Afirka, 'yan Najeriya suke faɗuwa a kanta, wato JAMB.
Ina nuna matuƙar farin ciki ga bisa abin da aka yi min. Wallahi na ji matuƙar farin ciki sosai.
A gaskiya ina farin ciki sosai sakamakon idan a makaranta wani abun ba a yi ma ba, tun da dama za ki ga wasu abubuwan ba gaba ɗaya ake samu a yi a makaranta ba.
Ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da bibiya don ganin an ci gaba da samun irin wannan tagomashi a yankin su. Gwamnatin jihar Yobe ta ce mayaƙan Boko Haram sun hallaka ɗalibai 167 tare da malamai uku a faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar kuma shugaban kwamitin bincike akan harkokin ilimi, Idi Barde Gubana, shine ya bayyana haka a ranar Laraba. Ya ce akwai wasu ɗalibai 86 da hare-haren mayaƙan Boko Haram ya raunata, sannan akwai malamai biyu da suka jikkata a sanadiyar hare-haren. Kwamitin ya gabatar da rahoton kisan ɗaliban, sannan ya samar da hanyoyin da wato sannan ya ce ya samar da hanyoyin da za a inganta harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar. Idi Gubana ya ce gwamnatin jihar ta shirya samar da ƙarin makarantu domin ɗalibai mata da kuma ɗalibai masu buƙata ta musamman. Sannan gwamnatin za ta mayar da hankali wajen ci gaba da baiwa malamai horo akai-akai tare da kula da walwalarsu. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.